Hello, assalamu alaikum jama'a. Bayan Allah dai gaskiya dai bari dai in rufe ido an yi magana akan abin nan, maganar Rahama Sadau. Na ga abin gaskiya, issue ɗin da ake ta yi, kowa ya sani dai a media, baddanta wannan tsiraici da ta bayyana kaza kaza kaza. Wallahi na gani, amma sai ni tunanin kan magana Rahama ko kayi ko baka yi ba kusan bai da amfani, tunda ba ji take ba. Yawancin response ɗinta ma gurin mutane rashin kunya ne, tozarci da cin mutunci ko wani abu. Dama haka ta saba, ta yi ma shehunan malamai ma. To, na ga dai barin kare mutunci na, amma kuma sai ne wani tunani. Ba wani abu ba ne idan kowa ya nuna ba ruwan shi, kai shiru akan abin da Allah ya hore ma, kai ma kana da haƙƙi. Zan haɗa ku gaba ɗaya, Rahama Sadau da ke da squad ɗinki. Yanzu akwai set ɗin yara biyu zuwa uku a Hausa Film da kowa ya san sun fi kowa rashin kunya da tsiwa a Hausa Film, da ku nake. Kuna da yawa, ga kunan su Fati Washa, su Maryam Yahaya, su Nafisa Abdullahi. Na rantse da Allah ku ji tsoron Allah. Ba akan ku aka fara shirin fim ba, ba akan ku za a kare ba. Yanzu haka akwai set ɗinku da wanda daidai gwargwado suna kare mutuncin kanku. Dama dan kina fim ba ma tsammanin maganki da hijabi. An yi wanda suka fi ku. Duk abin da zaki a rayuwar duniya, ke bazawara ce, wallahi tallahi akwai wanda ya riga ki cin amarci akai, ko mai kyau ko mara kyau. Wallahi Allah ya ji kan Hauwa Maina, a harkar fim ta rasu, a harkar fim ta rayuwarta, amma ta gina reputation ɗinta mai kyau. Dukan ku ƴan yangu yangun nan, in aka tara abin da ku sani na rayuwar duniya, ilimin boko da na addini, bai kai cikin cokalin abin da baiwa Allah nan ta sani ba. Yanzu ta mutu, wallahi ko ya kake duk kiyayya in ka ganta, wallahi sai kai mata addu'a in ka ga hotonta. Gashi nan kuma Allah ya albarkaci zuri'arta. Ke wace irin zuri'a zaki haifa? Ƴaƴanki za su yi alfahari da abin da kike kullum. Abin da nake gaya muku kenan. Ko tsufa kike, zaki alfahari da abin da kike yanzu. Kin ɗauka shirin fim hauka ne? Akan ku aka fara shirin fim, dole ku ne. Matsalan shine tun farko yawancin ku kun rasa iyaye, iyayen ku ba su da tarbiyya. Saboda maganan gaskiya ɗaya ce, da wahala ga mutum mai mutunci wanda ya san addini, ya san tarbiyya, ya ba shi ta shiga shirin fim. To ku da aka dan samu din, kun fara samun kuɗi, kuma iyayen naku da ke sallama mu ne, duk abin da kuka dan ba su su shiru. In ba haka ba, da rashin hankali, yaushe kina tsohuwa mahaifiya, ba ma wai magana yake ta fita da gele ko wani abu ba, ki dinga ganin yake cinyar ta a waje, ƙirjin ta a waje, gashi ba dan kwali, ballanta ne ma hula, gashi tana ƙarin gashi tana yawo, wai kuma ki dinga murna kina mata tafi, kina rungume ta, wai da sunan tana birthday. Ke kina ganin kin haifi ai mai farar kafa, aka miki magana kice ai an samu aiki ido ne. Na biyu kuma, mu jama'a a media, ai magana irin maganan mutanen nan, ka zo kana gaya min wai DM ya kamata ka ji mutum ya je DM su. Dan Allah ya think of this logically. Kawai sai ka je ka fara mutanen nan DM, ka san DM nawa suke da su da ba su responding ba? Kai tsammanin ka za su yi responding? Ko mutum ya ce maka addu'a za a musu, da za su lalace wa suka je musu addu'a suka lalace, sai yanzu ne za ka zo ga mu addu'a za a musu? Wato the earlier we stand up a arewa muka yaƙi irin abubuwan nan, the better for us. Shine yake ba mu mutane God a ce kowa na da yancin kai, wayewa wayewa, socialization. Gashi nan kowa yanzu ya taɓarɓare. Yanzu a arewa za a sami yarinya rashin kunya, yarinya yan musulmi bahaushe ta zo ta a arewa ta ce za ta zo ta jami'a arewa ta representing, ta campaigning ƙungiyar luwaɗi da maɗigo. Haba jama'a, me muka koma ne? Ba kuma masu laifi a duk wannan abin irin officials na Kannywood. Wannan wani irin sana'a ne ba na gaba ba discipline? Allah ya wadaran wannan sana'a wallahi. In dai za ku training yaran da za su fi ƙarfin ku, ba za ku yi musu magana ba, ku kore su mana. Dole ne sai kun yi da su? A'a, saboda ba ƴaƴanku ba ne ko kun yi shiru saboda harkar cin abincin su ku ne, kuna samun abinci da harkar yara. Kuma wallahi ba mai laifi a wannan abun kamar Ali Nuhu. Ali Nuhu, duka yaran nan da na faɗa guda huɗu, wanda suka fi uku zuwa huɗu, duka yaran ka ne. You are the most reputable person da zaka iya musu magana da dole su je. Ali Nuhu, kai foldin hannunka, ka tuna kana da yarinya, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. In sun rasa iyaye, ku ba za ku iya zama iyayensu ba ko? Muna faɗa ne, ba wai we are obsessed da abubuwan da kuke ba ne, amma mu faɗa muku sani ne, ku san halin da kuke ciki da Allah. Liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Wannan wace irin rayuwa ce?